Shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 Yuli na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani.
To bari mu fara da ɓangaren kiwon lafiya, inda yayin da yajin aikin ma'aikatan jinya da unguwar zoma ke shiga rana ta biyu a wannan rana, rahotanni sun tabbatar cewa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya baza masu sanin makamar aiki a ɓangaren jinya su 76 wanda suke ci gaba da ɗaukar hoto domin su yi aikin ma'aikatan jinya fiye da 600 da suka shiga yajin aikin. Shugaban sashen kula da ayyukan jinya na asibitin koyarwar na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano, lokacin da yake zantawa da Arewa Rediyo a jiya kenan, Idris Ya'u Hassan ya tabbatar da cewar yajin aikin ci gaba da gudana, wato yajin aikin na gudana yayin da asibitin ya ɗauki dabaru da suka kamata domin ganin an daƙile tasirin yajin aikin da ke wakana, kamar yadda ya yi ƙarin haske da yake zantawa da Arewa Rediyon, inda ya ƙara da cewar marasa lafiya da ba su da ciwo mai tsanani aka tuni aka riga aka sallame su domin ganin an samu sauƙi daga wato yanayin tsarin kula da lafiya asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Rahotanni sun kuma kara da cewa wani mara lafiya ya bayyana cewa jinkirin kulawa ya karu domin masu wato sanin makamar aikin na ci gaba da ƙoƙari domin ganin sun kula da yawan marasa lafiya da ke gabansu.
A wani ɓangaren kuma, bayan fara yajin aikin nas-nas na ƙasa baki ɗaya, wakilinmu Abdulrahman Balaraba Isa ya rawaito cewa asibitin kula da lafiyar yara na Khalifa Isiyaka Rabi'u da ke kan titin Zoo Road yana sallamar marasa lafiya sakamakon giɓin da yajin aikin nas-nas ya haifar. A asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, wakilinmu Bashir Faruk Darmi Iya ya bayyana cewa marasa lafiya da danginsu sun shiga halin kuncin zaman jiran kulawa. Za ku iya tunawa cewa nas-nas na ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin ƙungiyarsu ta ƙasa sun shiga yajin aikin kwana 7 domin matsa lamba kan buƙatunsu na samun ƙarin albashi da kayan aiki masu inganci da kuma sauran buƙatu.
Sanan kuwa gwamnan jihar Benue Rabaran Hyacinth Alia ya rushe majalisar zartaswa ta jihar. Gwamnan ya naɗa kwamishinan shari'a su karo biyu na jihar wanda ya kasance tsohon gwamna kuma wato tsohon kwamishina kuma lauya Barista Moses Ataga a matsayin sabon shugaban ma'aikata. Barista Atagan dai gogaggen jami'i ne kuma tsohon mukaddashin shugaban babban bankin bayar da lamuni na gidaje na tarayya, wanda kuma naɗin nasa ya fara aiki nan take. Gwamna Hyacinth Alia ya sanar da wannan mataki ne bayan kammala zaman majalisar zartaswa karo na 12 na jihar ta Benue da aka gudanar.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, Abdulmumin Jibrin Kofa, ita da ke tare da tafiyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, ya gana da shugaba Bola Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Laraba. Ganawar na zuwa ne kwanaki bayan da Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, ya yi zargin cewa ana fifita kudu wajen ayyukan raya ƙasa a wannan gwamnatin ta tarayya. Jibrin, wanda ya taɓa zama ɗan majalisar wakilai, ya shaida manema labarai bayan ganawar cewa tattaunawa ta mai da hankali ne kan haɗin kai da ci gaban ƙasa. Ziyarar na zuwa ne yayin da ake ta hasashen yiwuwar kasan kawance tsakanin Kwankwaso da Tinubu kafin zaɓen 2027.
Masu muhimmanci wanda ya shafi ƙasarmu gaba ɗaya, amma kuma ina baka tabbaci cewa da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu da shi jagora Rabiu Musa Kwankwaso dukkan su mutane ne da suke son zaman lafiya da haɗin kai a Najeriya.
Kai ba saƙon Kwankwaso ka kawo wajen Tinubu ba?
A ba saƙon Kwankwaso.
To Abdulmumin Jibril Kofa kenan, dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, bayan ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar ta shugaban ƙasa da ke can birnin tarayya Abuja. A nan kuwa mai magana da yawun ƙawancen jam'iyyun adawa Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa Peter Obi na jam'iyyar Labour yana cikin ƙawancen tun da farko. Bolaji Abdullahi ya bayyana hakan ne a jiya Laraba a cikin shirin da aka gudanar na siyasa a yau na gidan talabijin na Channels. Mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC ya bayyana cewa Peter Obi yana halartar kusan dukkanin taruka na kawancen da aka gudanar tun da farko.
A wani labarin kuma, jam'iyyar ADC ta ce ana yaudarar shugaban kasa Bola Tinubu dangane da irin matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan, tana mai shawartar shi da ya fita tituna ya ji ra'ayoyin 'yan kasa. A cewar jam'iyyar ADC, har yanzu matsalar tsaro na ci gaba da addabar al'ummar kasa akasin abin da gwamnatin Tinubu ke ikirari. Abdullahi na mayar da martani ne kan kalaman Daniel Bwala, mai magana da yawun shugaban kasa, wanda shi ma ya halarci shirin siyasar, inda ya ce matsalar tsaro ta ragu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta ce tana shirin kafa cibiyoyin kiwon lafiya, kiwon dabbobi kenan, a kowane daga shiyoyin ƙasar nan guda shida. Ministan harkokin noma da samar da abinci Aliyu Abdullahi shine ya bayyana hakan yayin wani zaman majalisa kan harkar noma da abinci. Ya ce wannan matakin zai ƙara samar da dabbobi da kuma ɗorewar sana'ar. Abdullahi ya ƙara da cewa gwamnatin Tinubu na da niyyar zuba jari sosai a fannin kiwon dabbobi. Ya ce ma'aikatar tana aiki tare da ma'aikatar ilimi ta tarayya domin sake tsara tsarin karatun makarantu domin ƙarfafa matasa su rungumi sabbin dabaru a harkar noma da kuma bunƙasa fannin.
Ta nan kuwa fitaccen ɗan kasuwa a nan jihar Kano Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da aka fi sani da SKY ya buƙaci gwamnatoci a matakai daban-daban na ƙasar nan su mai da hankali wajen gudanar da ayyukan da za su rage raɗaɗin talauci tsakanin al'umma. Ɗan kasuwar ya shawarci gwamnoni da wato a waɗannan shekaru 2 da suka rage musu da su duba irin manyan ayyuka da za su gudanar a shekaru 2n da suke nan gaba, wanda ya bayyana cewa yanzu haka lokaci ne da ya kamata a ce za su karkatar da hankulansu wajen aiwatar da ayyuka wa ƙananan ayyuka da za su taɓa rayuwar al'umma kai tsaye, wanda hakan zai rage aikata ƙananan laifuka a tsakanin al'umma. SKY ya bayyana hakan ne yayin bikin rufe karatun littafin Ashafa wanda Malam Abdulkadir Shehu Mai Anwar ya gabatar a unguwar Tudun Yola da ke karamar hukumar Gwale a nan jihar Kano. Aka kuma raba sanarwar ga wato aka raba sanarwar hakan ta hannun Kamalu Yakubu Ali a madadin Alhaji wa Kabiru Sani Kwangila ya kasai. Sani Kwangila ya kasai ya bayyana cewa a halin yanzu mutane suna cikin halin matsin rayuwa da talauci wanda yake hana su walwala. A don haka ya kamata gwamnati ta yi tunani wajen samar da ayyuka da za su taɓa rayuwar al'umma kai tsaye wanda zai rage musu raɗaɗin kuncin rayuwar.
Ya kamata shugabanni su san wannan, a fito da wace hanya za a yi jama'a su san cewa eh, wannan dukiyar tasu ce, wannan dukiyar amfana su take, wannan dukiyar ceton su za ta, ba a bar mutane su je babu ruwan gwamnati. Dole yan daba ta yawa. To tilas gwamnati sai ta fito da tsari. Gwamna ya sani yana da wadata, amma wadatan nan ya sani wadatan nan ta ya ceci al'ummarsa, ta ya kula da rayuwar al'ummarsa, wadatan nan ta ya fidda al'ummarsa ne.
Haka kuma SKY din ya ce yanzu da yawa daga cikin 'yan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi jarinsu ya karye, don haka akwai buƙatar gwamnatin tarayya da gwamnoni su musamman arewacin Najeriya su fito da waɗansu hanyoyi da za su tallafa wa al'ummar su kamar samar da takin zamani ga manoma, duba da tsadar takin da ake fuskanta domin rage yawan tsadar abinci.
Abin da muke so, ya za a fito da hanyar da ƙanana da manyan 'yan kasuwa za su ce alhamdulillah da wannan. Amma da ba kasuwanci suke ba, ya za su ce alhamdulillah da wannan gwamnati? Ɗan kasuwan da da ba a iya cin bashin biliyan 1, yanzu ya ga in yana neman miliyan 100 ma ga ta kusa kuma a sauƙaƙe. Ya je ya siyo kayan, ya kasuwancin da da yaransa ƙwaya 10 ne, yanzu yaransa 100.
To.
Haka kuma ya buƙaci gwamnatoci su samar da gidaje ƙanana da a wurare daban-daban duba da cunkoson da ake fuskanta a cikin gari. Taron ya samu halartar al'umma da dama da suka haɗar da malamai da hakimai, musamman ma hakimin Ƙauren Namoda a jihar Zamfara da sauransu.
A nan kuma babbar kotun jihar Katsina mai lamba 9 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a II Mashi ta yanke hukuncin kisa ga wasu maza biyu da aka samu da laifin kashe tsohon kwamishinan kimiyya da fasaha Rabi Nasir. An ce an kashe Nasir ne a ranar 8 ga watan Disamba na shekarar 2021 a gidansa da ke unguwar Fatima Shema Housing Estate a jihar Katsina ta hannun 'yan bindiga 'yan bangar siyasa da aka ɗauko.
To ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso.
Ko shakka babu, idan ana dara da uwa ake. Mai girma jagoran ɗarikar Kwankwasiya na duniya, His Excellency Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shukar da kai a ɓangaren ilimi ce ta sa a koda yaushe kake morar yabanyata. A madadin kafatanin al'ummar ƙaramar hukumar Makoda ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙaramar hukumar Honorable Awwal Isa Jibga Karansi, suke taya madugun ɗarikar Kwankwasiya na duniya His Excellency Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso murnar samun digirin girmamawa daga jami'ar Northwest, jami'ar da da hannunsa ya kyankyashe ta. Babu shakka jagora, ka gina alkhairi da hannunka, gashi alkhairin yayi maka rana. Hakan ce ta sa al'umma suke fatan ka zama shugaban tarayyar Najeriya, ko Allah ya sa 'ya'yan talakawa a Najeriya su samu ingantaccen ilimi. Kuma alamu na nuni laya ta yi kyan rufi, domin kalifanka gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya biye sawunka, yana hidimta wa ilimi ta kowanne fanni a jihar Kano, wanda muke fatan ya sake maimaitawa a shekara ta 2027 domin ci gaban ilimi a jihar Kano. Wannan saƙon taya mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso murnar samun digirin girmamawa ne daga shugaban karamar hukumar Makoda Honorable Awwal Isa Jibga Karansi.
Tsare gida jagora.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada a shafa, na tare da labaran barka da asuba daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda wata babbar jami'a a ƙasar Faransa ta bayyana cewar ta soke karɓar wata ɗaliba 'yar Gaza saboda wasu saƙonni da ta wallafa a dandalin sada zumunta, wanda ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta bayyana cewa na nuna ƙiyayya ne. Ba a bayyana abin da yake cikin saƙon ba, amma dai waɗansu hotuna da aka nuna a shafukan sada zumunta sun nuna cewar ta sake wallafa waɗansu saƙonni da ke kira da a kashe Yahudawa. Isra'ila dai na ci gaba da kai farmaki a Gaza domin murkushe Hamas bayan har-haren da ƙungiyar ta kai wato a ƙasar wato ga ƙasar Isra'ila a shekarar 2023.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Bankin Raya Afirka AFDB ya sanar da ranar Laraba cewa ya bayar da tallafin dala miliyan 1.2 domin gudanar da bincike kan tsarin ajiyar makamashi na Batir Bes a Najeriya. An ce wannan aikin zai tantance yadda za a iya haɗa tsarin da na wutar lantarki da nazarin hanyoyin kasuwanci da dokokin da za su ja hankalin masu zuba jari da kuma inganta ƙwarewar da ake buƙata domin ɗorewar tsarin.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasa Victor Osimhen ya kama hanya zuwa Turkiya domin kammala komawarsa ƙungiyar Galatasaray daga ƙungiyar Napoli. Dan wasa mai shekara 26 na cikin wato jirgin sama mai zaman kansa zuwa Istanbul, babban birnin ƙasar Turkiya. Galatasaray ta bayyana cewa za ta watsa shirye-shirye kai tsaye da ke nuna saukar jirgin Osimhen a shafinta na YouTube. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama akwai maimacin kanunsu. To tun da farko dai a cikin labaran na barka da asuba an ji cewa 'yan uwan marasa lafiya a wasu manyan asibitoci a Kano sun fara rasa tudun dafawa yayin da yajin aikin ma'aikatan jinya da unguwar zoma ya shiga rana ta biyu a Najeriya. Kofa ya gana da Tinubu yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin kan haɗewar Kwankwaso da shugaban ƙasa Tinubun a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya za ta kafa cibiyoyin kiwon dabbobi a shiyoyi shida na Najeriya. A ƙetare an ji yadda wata jami'a a ƙasar Faransa ta soke karɓar wata ɗaliba 'yar Gaza saboda rubuce-rubucen ƙin jinin Yahudawa. Komai girman gona akwai kunyar ƙarshe, komai girman gona akwai kunyar ƙarshe, karin magana kenan a wannan.